Akaramakallahu, kusan za mu ci wani zama namu mai albarka ya tafi akan muhimmanci da tasirin da adalci yake da shi wurin wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma, bisa tsari da umarni daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To su jihohinmu ɗin nan guda biyu, da jihar mu ta Kaduna da ita kanta jihar Plateau, suna daga cikin jihohin da suka fi samun matsala musamman a baya, ko kuma yanzu ita Plateau ɗin tana cikin irin wannan ƙalubale. Me kake ganin cewa ya kamata su ɗauki darasi a cikin wannan tattaunawa ta?
Wato duk matsalar da mulki yake fama da shi, ba mai kawar da ita sai Allah. Wato sai masu mulkin sun samu taimakon Ubangiji. Shi ko taimakon Ubangiji, kamar yadda Shekul Islam ya faɗa, Ibn Taymiyya muka faɗa a baya, cewa sai mulki ya zama yana da adalci. Don haka misali a jihar Plateau, tun lokacin kafa gwamnatin a kafa ta akan adalci, akwai musulmi da yawa a jihar Plateau wanda su ma 'yan jiha ne. Saboda haka da gwamnan jihar Plateau na yanzu da yake takara da sauran 'yan takara, in sun zo ɗaukar wanda zai zame musu mai mara musu baya, wanda in suka ci zaɓe shi ne mataimaki, su ɗau musulmi. Domin da akwai musulmi da yawa a Plateau wanda suna addu'a ga Allah cewa an zalunce su, an danne su, ba su da ta cewa. Haka ma kuma a nan jihar Kaduna. Nan jihar Kaduna dama an saba, gwamna Makarfi da ya yi mataimakansa guda biyu da ya yi Kiristoci ne. Namadi Sambo da ya yi mataimakin shi Kirista ne. Ramalan Yero da ya zo mataimakinsa Kirista ne. Ko ba gaskiya ba? Shi ma gwamna ma Nasir El Rufai da ya zo a mulkinsa na farko, Kiristan ya ɗauka. Daga baya ne da zai karo na biyu sai ya canza. In ka lura, a lokacin da mataimakinsa Kirista ne, ba samu irin wannan kashe-kashe da abin nan ba. Saboda ba wasu Kiristoci da suke ganin cewa an danne su, an zalunce su, suna addu'a. Kuma shi ita gurin addu'a wanda aka zalunta, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah zai yi masa haƙƙinsa.
Inda ka cuce shi.
Inda ka cuce shi. Saboda haka tun da nan jihar Kaduna har yanzu duk da an samu ci gaba, misali, to ya kamata mai girma gwamnan jihar Kaduna na yanzu da kuma sauran 'yan takara ma musulmi na gwamna, in za su ɗauki mataimakansu, su ɗauka daga cikin 'yan uwanmu na zaman ƙasa na jiha da wato Kiristoci daga kudancin jiha. To idan aka ɗauka aka ce ga gwamna musulmi, ga mataimaki Kirista, aka canza wannan tsari, to babu shakka na cewa gwamna musulmi mataimaki ko mataimakiya musulma ɗin nan, za ka ga an samu ci gaba ta kowane ɓangare. Saboda me? Za a samu taimakon Ubangiji, domin babu wata al'umma da take ganin an danne ta. Kuma yin haka yana daidai da abin da tsarin mulkin Najeriya 1999, kamar yadda aka gyara, sashe na 14 ƙaramin sashe na 3 ya faɗa cewa an zo kafa gwamnati, a yi ta ne yadda kowa zai ji cewa ana tafiya tare da shi. Yin haka zai kawo haɗin kai. Saboda haka ina kira musamman, tunda mun yi ga Plateau, muna kira ga jihar da muke ciki.
Ta Kaduna.
Mai girma gwamna da sauran 'yan takara su duba Allah, ko ba gaskiya ba, su canza tsarin nan na danne wasu ɓangare. Ma'ana a taƙaice, mai girma gwamna yanzu mataimakiyarsa musulma ce. To tunda yanzu nan da ɗan lokaci za a ji ya ambaci wanda zai zame masa mataimaki, to ya rufe idonsa ya ɗauko daga cikin 'yan uwanmu na zaman jiha Kiristoci, a koma irin tsarin da, domin ka duba sanda aka yi ma musulmi musulmi ɗin, musulmi musulma kai, lokacin ma Nasiru ɗin, za ka ga ai babu wani abu yawan an tambayi musulmi a ce to lokacin da gwamna musulmi, mataimakiya musulma, wace riba musulunci ya ci?
Me ya karu?
Me ya ƙaru da shi?
Fifikon da aka samu akan in akwai wanda ba musulmi ba?
Babu. Yanzu kaga jihar nan ta Kaduna tana da jami'a guda ɗaya ne, ita ce jami'ar jihar Kaduna wacce ake kira KASU. Lokacin da gwamnatin da ta samar da wannan university, mataimakin gwamnan Kirista ne. Amma a lokacin da gwamna musulmi, mataimakiya musulma, me aka samu? Ba wani abu da aka samu, sai ma kashe-kashe. Saboda haka a dubi wannan tsari, Plateau su ɗagawa musulmi Kafa.
kafa.
Nan jihar Kaduna a dawo da ɗaga kafa ga waɗanda suke Kiristoci ɗin, a ba su mataimaki, tunda da an yi.
Eh.
Sai su zama abin koyi ga sauran jihohi.
Sai zama abin koyi. Yanzu kaga jihar Nasarawa tana da Kiristoci ko, amma ba su kai yawan Musulmi ba, amma suna da yawa. Sai gwamna AA Sule na yanzu sai ya ɗauko mataimakinsa daga cikin Kiristoci. A yanzu da muke magana nan, mataimakin gwamnan Nasarawa Kirista ne.
Kirista ne.
Yanzu su kuma a ɗaya ɓangaren Taraba, tunda akwai Musulmi da yawa, kaga sai gwamnan Taraba Kefas sai ya ɗauko mataimakinsa, ko ba gaskiya ba, Musulmi. Saboda haka yanzu mataimakin gwamnan Taraba Musulmi ne.
Musulmi ne.
To saboda haka jihar Kaduna da jihar Plateau su koyi da waɗannan jihohi wanda kusan suna da kamanni da juna. Shi gwamnan jihar Plateau, mai girma gwamnan jihar Plateau, ya koyi da mai girma gwamnan jihar Nasarawa.
Nasarawa, ina.
Shi kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna ya koyi da mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Shi kuma mai girma gwamnan Plateau ya koyi da mai girma gwamnan jihar Taraba.
Taraba.
Kirista ne, amma mataimakinsa Musulmi ne, saboda akwai Musulmi da yawa a Taraba.
Taraba.
To tunda akwai Musulmi da yawa a Plateau, mai girma gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya koyi da mai girma gwamnan jihar Taraba, shi ma ya ɗauki mataimakinsa Musulmi. Idan aka yi haka, za a samu ƙarin haɗin kai da ƙarin fahimtar juna da ƙarin zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Dalili, akwai adalci a zahiri, Allah zai kawo taimakonsa ga wayannan jihohi. Alhamdulillah.
Jinjina.